Zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Gidanmu. Gida ba kowa sai 'yan aiki. Mami Asma'u tana gidan tun ranar Umaima ta tafi makaranta. Baffa Kabiru kuma ya tafi ofis. Da yake 'yan aikin sun san su. Ga ma kama nan kuma daɗi na yawan cewa su Abban sun daɗe bai zo ba tun kafin barin su gida, yasa nan da nan suka shiga da su babban falon gidan. Kafin ka ce kwabo sun cika gaban su da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Daɗi ne ya kira Baffa Kabiru a waya ya sanar da shi gasa a cikin gidansa. Ya yi matuƙar mamaki, sai dai bai tsaya ɓata lokaci ba, ya haɗo inasa inasa ya taho gida. Lokacin da ya shigo falon ya ga 'yan uwansa zaune suna jiransa. Bai kawo cewa sun ji labarin rabuwarsu da Asma'u ba, ya zata sun ji shi shiru ne suka biyo sawunsa da kuma tattauna abin da ya faru a Doku. Kunya ta hana Baffa Kabiru iya kallon cikin idanuwansu sanda ya ƙaraso gabansu. Ba su hannu ya dukkansu suka sarƙe suna musabaha. Sai ga Baffa Kabiru ya duka gaban 'yan uwansa yana hawaye, yana sharar ƙwalla, yana roƙon su gafara, yana faɗin, "Ku yafe min 'yan uwana, duk da na san ni ɗin mai tarin laifi ne, ban cancanta ku yafe min ba, na zama babban banza wanda bai riƙe 'yan uwansa da amana ba. Ku yafe min, wallahi kunya da nadama ne suka hana ni neman ku, amma na yanke shawarar ko ba za ku zo ba, na shirya tafiya Dukku na duka na roƙi da gafara kan laifin da na aikata mata, ko ta yafe min, Allah ya duba lamarina." Ya faɗa yana goge ƙwalla. Abba da Daɗi jikinsu yayi sanyi sosai, suka miƙe a tare suka riƙo shi, suka haɗu suka rungume shi, su ma kamar su yi ƙwalla saboda tausayinsa. Jini jini ne, duk inda naka yake komai lalacewar ta naka ne. Daɗi ne ke faɗin, "Haba ya Kabiru, ka daina kuka, bai kamata ba, wallahi mu ba mu taɓa riƙonka ba, Dada ma bata riƙe ka ba, fushi ne na ɗan lokaci kuma za ta sauka da yardar Allah. Mu ma ƙafarka ƙafar mu zuwa Dukku ba za mu samu salama ba sai ɗan uwanmu ya daidaita da mahaifiyarmu, ko ba haka ba malami?" Abba ya gyaɗa kai yana faɗin, "Tabbas haka ne, duk da akwai dalilin da ya kawo mu, amma shi ma wannan yana daga cikin babban dalilin zuwan mu." Baffa Kabiru ya ɗago yana kallon su kafin ya ce, "Na gode muku sosai malami, musamman kai, na fi kowa saba maka, amma insha Allahu na gane inda na kuskure. Da yardar Allah zan gyara, za mu je gaban Dada, zan roƙe ta gafara na kuma mata alƙawarin ko bayan ranta ba zan bari zumuncin mu ya rabe ba, mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin mu ɗaya." Ya faɗa cikin son tabbatar da maganarsa. Daɗi da Abba suka riƙe hannunsa cikin jin daɗi suka haɗa baki wajen faɗin insha Allahu. Daga nan suka koma suka zazzauna suka yi breakfast har da Baffa Kabiru, domin shi ma bai karya ba ya fita, duk ya zama wani iri kamar ba shi ba. Daurewa kawai yake, amma tabbas rabuwa da Asma'un ya taɓa shi. Sai da suka nutsu kana Daɗi ya gyara zama yana kallon Baffa Kabiru lokaci ɗaya yana faɗin, "Wani labari muka ji mara daɗin ji ya Kabiru." Ya kalle shi cikin mamaki kafin ya ce, "Wani labari kuma kuka ji, Mustapha?" Daɗi ya ce, "Shekaran jiya da daddare yar wajenka Umaima ta kira ni a waya tana kuka take faɗin kun yi hatsaniya da Asma'u, ƙarshe dai har da saki." Baffa Kabiru ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Eh, ashe ta kira ka?" Daɗi ya ce, "Eh, da ta kira ni gaskiya hankali na ya tashi, sai na kira ya malami. Muka tsai da magana kan cewa yau za mu zo mu ji ta yaya haka ya faru. Mu kuma baka haƙuri, komai ya faru ya wuce, zuciya ba ta da ƙashi. Ka yi haƙuri ka maida ta ɗakinta, ko domin darajar 'ya'yanku ba za su ji daɗin hakan ba." Abba ya karɓe da cewa, "Kuma ɗan rai ya ɓaci ai hankali ne ke nemo shi Mustapha. Duk in aka yi haƙuri sai komai ya wuce, wata rana sai labari. Kuma ku ba yara ba ne, kun girma, bai kamata hakan na shiga tsakaninku ba ya Kabiru." Baffa Kabiru na jin su kansa na ƙasa, sai da suka gama kana ya ɗago kansa yana faɗin, "Duk na ji bayananku. But ku yi haƙuri, zama tsakanina da Asma'u ya ƙare in har bata gyara halinta ba, ta gane ta yi ba daidai ba." Dadi ya ce, "Ayya Kabiru, haƙuri za ka yi a hankali kana nuna mata har ta gane." Baffa Kabiru ya ce, "Kayya, ai ba za ta taɓa ganewa ba, da kuke cewa na maida ta, kun san abin da ta aikata bayan cin zarafin da ta yi ma Dada a Dukku a gaban." Dadi ya dakatar da shi da faɗin, "Kai shiru kawai ya Kabiru, ba sai ka faɗa mana abin da ya faru ba, wannan sirrinka ne tsakaninka da matarka, kuma sulhu muka zo nema ba ta da magana ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka maida ta, ita kanta Dada in ta ji haka ba za ta ji daɗi ba. Ga 'ya'yanku ta ya za su fuskanci wannan raunin, kuma an riga an zama ɗaya."
Ku da za ku yi ma wasu faɗa yaya? Bai kamata ba, dan Allah ka yi haƙuri ka maida komai ba komai ba. Ka maida ta ɗakin ta ko saboda darajar dada da 'ya'yanku da alfarmar da mu 'yan uwanka muka nema, dan Allah. Abba ya jinjina kai yana faɗin, kuma zama ba mata ai bai dace ba, ko ni saboda mutuwa ce da kuma rashin kwanciyar hankali. Amma ai cikar namiji shine matarsa, dan Allah ka bar tuna baya. Ka yi haƙuri ka maida ta ɗakinta. Baffa Kabiru ya sauke numfashi kafin ya ce, zan maida ta ne saboda darajar dada da kuma kimar ku da kuka baro ayyukan ku kuka zo har gida domin nuna damuwar ku a kaina. Na gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci. Suka amsa da amin cikin jin daɗi. Dadi ya ce, to baka ce ka maida ta ba. Baffa Kabiru ya ce, ni Kabiru na maida matata Asma'u, na janye sakin da ke tsakaninmu, ba shi kenan ba? Abba da Dadi suka yi dariya suna faɗin alhamdulillah. Baffa Kabiru ya ce, na maida ta amma da sharaɗin ba zan gaya mata na maida ta ba har sai ita da kanta ta yi nadama abin da ta aikata, ta nemi mu daidaita, sai na faɗa mata na maida ta, amma ko nan da shekara nawa ne in ba ta yi nadama ba, ba ni ba zaman, ni kuma ba zan taɓa neman ta ba. Suka jinjina kai a tare kafin Dadi ya ce, insha Allahu ba matsala, ta barista ce, za ku nemi juna in kuka huce. Ya ƙara faɗa yana dariya. Abba na taya shi. Baffa Kabiru murmushi kaɗai yayi bai ce komai ba. Abba ne ya ce, ina Sajida take ne? Mun yi magana da dada ta ce min ta dawo daga Dukku. Ya Mustapha yana faɗin, daga Dukkun bata dawo gida ba, makaranta ta wuce direct, ba kowa a gidan nan. Asma'u tun ranar da abin ya faru mahaifinta Justice Tafida ya aiko da direba aka tafi da ita. Kamis ma ranar Monday ya bi jirgi ya koma bakin aikinsa. Cikin tausaya suke kallonsa, abubuwa sun taru sun yi mai yawa sosai. Dadi ne ya buɗe baki yana lallashin shi. Abba dai ya kasa magana saboda yana jin kunyar abin da Imran ya aikata na sakin Sajida. Sai dai ba wai bai isa ya ja da hukuncin Allah ba. Dadi ya kada kai yana faɗin, na daɗe ina jin labarin riƙewar boko da aƙidar banzar Justice Tafida, ban ƙara yarda ba sai yau saɓani ya shiga tsakanin ‘yarka da mijinta. Amma bai kira ya ji neman ba'asi ba, kawai ya turo direba an ɗauke ta, me hakan ke nufi? Baffa Kabiru ya ce, ai ba zai taɓa kira na ba, shi aƙidarsa ba zai tursasa ni na maida ta kan ra'ayina ba, ita ma ba zai matsa mata kan hakan ba. A cewarsa sanda muka haɗu muka ƙulla soyayya muka aminta da juna bai sani ba, kuma muka yadda da ra'ayin auren junanmu. Yanzu kuma da hakan ta faru ra'ayinmu ne. Justice Tafi da yana da aƙidar bin ra'ayin kowa, baya kutse cikin ra'ayin wani ko da 'ya'yansa ne. Dadi da Abba suka jinjina kai ba su ce komai ba domin abin ya wuce su yi magana. A ran Abba yana faɗin dole Asma'u ta zama 'yar gaban kanta. Ta haɗu da uban mai bin ra'ayi mai kyau da mara kyau. Dadi kuwa duk da tarin ilimi yake, ilimin da ba zai amfani mutum ba. Nan fa suka buɗe hira kala-kala, su taɓo can su taɓo can. Har maganar samun aikin Abba sai da suka yi. Baffa Kabiru yana nuna jin daɗinsa sosai. Sallar azahar ya tada su. Bayan sun je sun dawo suka ƙara zaman hirar yaushe gamo, suna ta taɓo labarin baya tun lokacin gwarzon mahaifinsu na da rai. Suna tuna abubuwan da suka faru a lokacin. Tuni Baffa Kabiru ya saki jiki cikin 'yan uwansa kamar bai da wata damuwa. Sai da Umaima ta dawo daga makaranta ta ga su Abba ta ji daɗi sosai, ta dinka murnar mami za ta dawo. Allah sarki mami Asma'u tana can cikin damuwa da abun kunya, domin gote-gote da ita sakin aure a gare ta abun kunya ne, in wani ya ji labari zai zama abun dariya a gare ta. Ko da ƴan uwanta suka zo gidan suka ganta bata yarda ta furta kalmar sakinta aka yi ba, nuna musu ta yi ta zo ta huta ne, ba wanda ya yarda da ita. Ta yaya za ta baro gidan mijinta ta ce ta zo gida hutu? Da wani dai magana. Hajiya Turai ma ta ƙi ce musu komai, ballantana Justice da ba ruwansa da shiga abin da ba a saka shi ba. In dai ba Asma'u ta faɗa ba, shi ba za a ji komai daga bakinsa ba. Ba tare da shawara da kowa ba, Hajiya Turai ta ce ma Asma'u ta dakatar da shigar da ƙarar nan saboda ceton aurenta, ita kanta barazana ce, amma Asma'u fa ba yarinya ba ce. Akwai tarin ƙalubale. Ta zauna a gabanta tana zawarci, ba gaddama ba musu. Mami ta kira barista Zailan ta ce a dakatar da komai, shi kuma bai kawo abin har ta kai ga rabuwa ba. Ya zata barista Kabiru ya yi ma abin tufka hanci ne, bai san ma ya ba mami red card ba, wanda ya girgiza ta da girmanta an sake ta, abin da tun lokacin tana ƙuruciya bai faru da ita ba. Ta tsine madada a cikin ranta ya fi a ƙirga, domin har lokacin bata fahimci bata kyauta ba. Gani take duk dada ce ta ja komai, kuma ita ce silan mutuwar aurenta. Takaicinta da son kanta yasa ta kasa zama ta fahimci matsalar daga wajen ta yake. Sakin ya dame ta, gani take kamar ta a ce mijinta ya sake ta ko ƙawayenta sai sun raina ta. Sajidan ma da take faɗa a kanta ta guje ta, ta zaɓi dangin ubanta a kanta. Bayan sakin wulakancin da Kabiru ya yi mata, ta yi ta kiran Sajidan bata ɗauki wayanta ba. Daga ƙarshe ma sai ta rataye ta.
Kwata-kwata ma ta daina samunta. Kamis ma ba ta samun shi kwata-kwata a waya. Umaima ce kaɗai take kiranta. Umaima kuma yarinya ce, bata san komai ba. Gaba ɗaya ta ji kamar ta rasa komai. ‘'Ya'yanta da ba ta da kamar su ba sa tare da ita. Ta ƙara jin ta tsani Dada, tana ganin duk ita ce silan komai. Sai da Umaima ta faɗa mata Sajida na school kana hankalinta ya kwanta, sannan ta ƙudura a ranta ba za ta neme ta ba, ai ita uwa take gare ta, komai lalacewarta tana nan a matsayinta na uwa, za ta tsaya ta gani shin Sajidan ta sauya wata uwar ce bayan ita. Umaiman duk sanda suka yi waya za ta dinka faɗin, "Please mami, come back." Ita ma sai ta ce, "Ba laifi na ba ne Umaima, a kunnanki kika ji ubanku ya sake ni ya ce na bar mai gida." Ta sanar da Mami Asma'u, a ranta ta ce dole ya zo ya bani haƙuri. Aiko Umaima na dawowa daga makaranta ta gansu, ta kira mamin ta faɗa mata, kanta ya fashe. Ta faɗa ma Hajiya Turai, wacce ta ce, "Ai daman na sani Kabiru ba zai iya rayuwa babu ke ba. Allah ya sa su kwaso kafafuwansu nan gidan, sai na yi musu fata-fata kafin na yarda ki koma, mu za su maida ƙananan mutane." Ita kuma mami sai murmushin mugunta take, tana tunanin yadda Mustapha da Malami da shi kanshi Kabirin za su duka suna ba ta haƙurin ta koma da ɗan uwansu, sai ta rama wulaƙancin da tozarcin da suka mata, musamman ma Mustapha da ya ɗauki ‘yarsa ya aura Imran, bai ma tsaya jimamin sakin ƙasƙancin da aka yi ma ‘yarta ba. Da Umma da ta bata mamaki, wallahi ita ta kalar kowa a wannan dangin, bata taɓa tsammanin Umma za ta yarda ta bama Imran auren ‘yarta ba. Ta ɗauka saboda ita da Sajida in ta kama sai dai Imran ɗin ya mai da Sajidan ko kuma ya fita waje ya auri wata, ba dai a cikin dangi ba. Sai dai ta yi ta zaman jiran gawar shanu har washe gari shuru bata ga kowa ba. Ta kira Umaiman bata same ta ba, ta tafi makaranta. Sai da ta dawo da ta ga kiran mamin da yawa, bayan ta kira ta take tambaye ta ina baffannin nata. Umaima ta tabbatar mata tun da safe suka kama hanyar Duku har da dad ɗinsu. Mami Asma'u sai ta ji jikinta yayi sanyi, jin tunaninta bai zama daidai ba. Ko Hajiya Turai da ta ji sun tafi Duku jikinta yayi sanyi. A da ta hango daidaitawar komai, ta so ne ita ma ta wulaƙanta Kabiru kamar yadda ya tozarta mata ya, sai dai hakan bai samu ba. Sumani Asma'u ta koma tana nema ma kanta mafita, amma har lokacin bata yi nadama ba, tana ganin koma me ya faru ita aka cuta. Dada sai da ta yi kwalla da ta ga zaraftan 'ya'yanta a gabanta bata zata ba. Sai dai ta gansu kwatsam Babba Kabiru ya zube gabanta yana kuka yana roƙon ta gafara. Daman wallahi a ranar ta yafe mai komai, ita bata riƙe shi ba. Bacin rai ne ta rungume shi tana faɗin, da yafe maka duniya da lahira Kabiru. Da kansa ya faɗa ma Dada hukuncin da ya ɗauka kan Asma'u, bai faɗa mata sa'in san su ba. Ya dai faɗa mata ta shigar da complaint za ta yi ƙarar su, shi yasa ya sake ta. Dada bata ji daɗi ba sosai, ta yi mai faɗa, ta kuma ce maza maza ya mai da matarsa ɗakin ta. Nan yake faɗa mata zuwan su Abba da abin da ya kawo su da yadda suka shawo kansa ya maida ta ɗakin ta da sharaɗin da ya saka mata. Dada ta ji daɗi, farin ciki ya cika ta, ‘'ya'yanta sun haɗa kansu, ta dinka saka musu albarka su da zuri'arsu. Ta ce kuma sharaɗin Baffa Kabiru ya yi daidai, gwara ya rabu da Asma'u ta yi hankali da kanta, amma in ya yi saurin dawowa da ita za ta ga ta isa ne kuma matsayinta ya kai ne. Dada ranar tare da 'ya'yanta ta ci abinci cikin soyayya da ƙauna, tana sharar ƙwalla tunawa da marigayi Hamisu Duku. Allah ya ji kan maza, domin tabbas majaze sun kwanta dama. Kiran sallar azhar ya tada su daga gaban Dada, suka tafi masallaci suka yi sallah, suka dawo suka iske Dada na sallah bata idar ba. Nan suka zazzauna suna ci gaba da hirarsu. Cikin hirar ne Baffa Kabiru ya kalli su Abba yana faɗin, Malami Mustapha, ina magana tarewa ‘'ya'yana, ya aka kwana ne Imran da mai sunan Dada? Ya faɗa yana kallon su. Daɗi da Abba suka kalli juna cikin jin daɗi, lalle ya Kabir ya sauya. Mustapha ya ce min wai magana tana hannun Imran, amma ai na ga Dada ce za ta yanke lokacin ko. Dada da ta shafa addu'arta bayan ta idar da sallah ta juyo cikin fara'a tana faɗin, a'a, magana ba ta hannuna, ai na gama nawa tun a wancan karan na sanar da ku, ku za ku tsara komai. Na ce dai a yi biki na al'ada na Fulani, ku ba ma kowane ɓangare dama, ni ina nan dukku ba na buƙatar kowa, sai dai a turo min ita mai sunan tawa kafin tarewar, ina son ganin ta. Suka jinjina kai dukkansu kafin Daɗi ya ce, insha Allahu Dada za ta zo, da yake text suke yi a makaranta, kuma ina jin da sun gama sai jarrabawa second semester. Abba ya ce, eh haka ne, naji suna faɗa ita da mai sunan autar Dada Munari. Baffa Kabiru ya ce, to ai sai mu tsaida lokaci ko me ake jira, ai an yi mai wahalar tunda aka ɗaura auren, gwara a yi komai cikin lokaci ta tare ɗakin mijinta. Mun gama da su sai mu ji da sauran yaran namu, ga ma babban su nan Malami.
Kai ma aure zan maka. Gaba ɗayan dariya suka saka har da Dada. Abba na shafa kansa ya ce, "Aba dai yaya, ina ni ina aure, tsofai tsofai da ni ko Dada, ai ma bar ma yaran mu." Baffa Kabiru ya ce, "Ban yarda ba Dada, ki zama shaida, in akwai wacce daga ɓangaren sa kika ga ta dace yayi magana, zan biya sadaki da komai. Ka bar cewa ka tsufa, yadda kake ɗin nan zaka iya auren yarinya ɗanya sharaf." Dariya suka ƙara sawa gaba ɗayan su. Abba na faɗin, "A'a, Allah ya raba ni da abin kunyar auro sa'ar munari." Dada dai dariya kawai take yi, ranta kamar farar takarda saboda farin ciki. Baffa Kabiru ne ya kauda maganar da cewa, "Ina jin ku, ya kuke ganin za a yi?" Daɗi ya ce, "Ni mun yi magana da ya malami, na ce magana tana hannun Imran, ya tambaye shi yaushe yake son tarewar, tunda shine mijin kuma dukkan haƙƙi na kansa ne. Ni ina da shawara da an bari nan da wata 4 zuwa 5, tunda bai daɗe da fara aiki ba, kan lokacin komai ya daidaita sai a shirya bikin tariya. Ga ya malamu ma wanda zai fara shiga ofis, shi ma kan lokacin abubuwa sun daidaita, ita ma Intisar sun gama jarrabawa sun shiga level 2." Dada na daga gefe ta ce, "Mustapha ya yi tsawo, ni fa so nake kafin na mutu na fara goyon 'ya'yan jikoki na a bayana." Baffa Kabiru ya ce, "Za ki goya da yardar Allah Dada, ba matsala. In dai kan kuɗi kake wannan maganar Mustapha ba ruwanka, kai dai malami ni ne nan uban ango kuma uban amarya, na ɗauki nauyin siya ma Imran gidan da zai zauna da kayan lefe, ita kuma Intisar kamfanin Marhaba za ta zo ta ƙawata mata gidanta da yardar Allah. Ni nawa ɓangaren kenan a matsayina na uba." Ai Abba da Daɗi sun kasa magana. Dada ta ce, "Allahu akbar, Allah jiƙan mahaifinku, Allah ya sa ya huta. Ka kyauta Kabiru, sai yau ka nuna min ko bayan raina kai uba ne ga duka kannanka da 'ya'yansu, Allah ya yi muku albarka." Suka amsa da amin dukkansu. Abba ya ce, "Imran na da gida, bankin da ya fara aiki da su sun bashi gida da mota kyauta. Ya Kabiru, abubuwan za su maka yawa." Baffa Kabiru ya ce, "Ba komai, kada na ƙara jin wani cikin ku ya ce wai abin zai min yawa. Don uba ya yi ma 'ya'yansa wani abu laifi ne? Ko kuwa ku in kun masajida ko Umaima wani abu a matsayinku na iyayensu zan ce wani abu ne?" Gaba ɗayansu suka girgiza mai kai, shi kuma sai ya kaɗa kai yana faɗin, "To kada ku ƙara cewa komai. Yanzu abin da za a yi, kai malami kira mana Imran ɗin mu ji yaushe yake son tarewa." Abba bai yi gaddama ba, ya fito da waya sai ya lalubo lambar Imran ya kira shi, sai da ta gama ringin bai ɗauka ba. Kana ya biyo bayan kiran Abba ɗin. Abba ya saka wayar a amsa kuwa, suka gaisa da Imran da ke cikin ofis ɗinsa yana tsaka da aiki, duk da ya kusa tashi ƙarfe 3 na rana zai koma gida. Abba ya ce, "Imran, yaushe ne kake tunanin ya kamata Intisar ta tare a ɗakinta?" Imran ya dakata da latsa kwamfutar da ke gabansa kafin ya ce, "Abba, me yasa kowa ke tambaya na ne? Haka ita ma yaran nan su Munari suka turo ta tana min magana. Na ɗauka ku za ku yanke lokacin." Abba ya ce, "Eh, duk da haka kai ma a ji ra'ayinka da lokacin da kake so." Imran ya yi shiru yana wani tunani kafin ya ce, "Abba, kuna tare da Daɗi ne?" Abba ya ce, "Eh, har da babban ku Kabiru, muna da ku gaban Dada." Imran ya karkace kai a ransa ya ce, "Na gano komai, wato su Abba sun je daidaita Dada da Baffa Kabiru ne." Ya mutsa fuska yi kafin ya ce, "Ni fa Abba ba ni da cewa, I think duk abin da kuka yanke is okay." Abba ya ce, "Kada ka damu, kai dai ka faɗi lokacin, ga ma babban ku nan ya ce shine uban ango da amarya, hatta lefe ya ɗauke maka." Imran ya zaro ido cikin mamaki kafin ya ce, "Ni ɗin?" Abba ya ce, "Ƙwarai da gaske." Haka ya ce. Imran bai samu zarafin magana ba, Baffa Kabiru ya karɓi wayar hannun Abba yana faɗin, "Son babban ka ne, time kawai zaka faɗi lokacin da kaga yayi maka, baka da matsala, ko katin gayyata ban ce ka bugo ba. Banni da kaina zan yi komai, lokacin kawai muke son ji." Imran yayi kasake yana ganin abun mamaki kamar a mafarki, sai dai bai yi saurin saki ba saboda bai gama tabbatar da abin da zuciyarsa ke faɗa masa ba. Cikin ɗan kaushin sa ya ce, "Da ka bar shi zan yi komai da kaina insha Allahu." Baffa Kabiru bai damu ba, daman ya san za a yi haka, shi yasa yayi murmushi kafin ya ce, "Ba ruwanka, nauyin uba da ya rataya a kaina zan sauke, lokaci kawai nake so na ji." Imran bai da ta cewa illa ya muskuta yana faɗin, "Ƙarshen wannan watan. I think it's okay." Baffa Kabiru ya ce, "It's okay, Allah ya kai mu ya nuna mana, Allah ya ba da zaman lafiya." A saman leɓe Imran ya amsa kafin ya katse wayar. Shiru yayi yana wani tunani kafin ya ce a fili, "Su Baffa Kabiru an juya." Ya faɗa yana yar dariya a fili, ko ɗazu Sagir sai da yayi mai magana da safe kan maganar lokacin tarewar bai bashi amsa ba. Sagir ɗin kuma daman Munari ce ta mai magana, ta faɗa mai yadda Imu suka yi da Intisar. Sagir ya ce ai maganar banza ce, zai mai magana. Da yayi mai sai bai wani bashi amsa mai kyau ba. Abba.
Abba kwana ɗaya suka yi a Duku, ranar Asabar kowa ya kamo hanyar gida. Babba Kabiru direbansa da ya kawo su ya ɗauke shi zuwa Abuja bayan sun tsaida lokacin da Imran ɗin ya faɗa. Nan da kwana 25 Abba da Dadi motar haya suka shiga suka koma gidajensu. Suka tafi suka bar Dada a cikin jin daɗi tana saka musu albarka. Zuwa washe garin ranar da su Abba suka dawo, maganar lokacin tarewar Intisar da Imran ta yada dangi da abin da Babba Kabiru ya ce zai ɗauki nauyi. Kowa ya ji sai ya ji daɗi, ana ta faɗin ai da haka ake yi da ba a samu wani faɗa a cikin dangi ba. Dadi ya faɗa ma Umma, ita kuma ta sanar da ƴan uwanta. Su Munara a bakin Anti Safiya suka ji, shi ma Abba ne ya faɗa ma ya Yusuf. Imran dai bai ce mai komai ba. Sagir kuma mama ta faɗa mai, shi ma Imran bai faɗa mai ba, shi yasa ya share shi. Ranar Litinin Abba ya fara shiga ofis, an samo mai direba Musa. Wani ɗan ƙasan layin su Sagir ne, matashi ne mai mata ɗaya da yara biyu. Zaratan 'ya'yansa suka raka shi, Yusuf da Imran da Munari da Intisar har da Anti Safiya suka raka Abba har zuwa babban ofis ɗinsa na Department of Physiology. Suka yi addu'a suka saka albarka, kana kowa ya wuce wajen aikinsa. Munari da Intisar kuma daman gida suka zo suka wuce department ɗinsu. Suna da test. Munari sai rawar jiki take, suna ta waya da su Hafsa, suna ta tsara event ɗin da za su gudanar tun jiya. Munari ta buɗe group a manhajar WhatsApp mai suna Imsar, ta saka Hafsa da Nasara da Taslim da Sagir. Intisar bata ce komai ba, gaba ɗaya zulumi ya ishe ta, tana tunanin saura kwanaki kaɗan su zama miji da mata na haƙiƙa tsakaninta da Imran, su zauna gida ɗaya su kaɗai a matsayin mata da miji. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gari ya waye mutanen gari ku bar